Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 12. Tana kallon shi ya kama hannun nata ya saka leɓen shi a cikin tsakiyar tafin hannun nata ya sumbata. Muryar shi can ƙasan maƙoshi ya furta, "Sai mun yi magana." Haɗi da sakin hannun nata kamar komai bai faru ba. Kamar bai manni zunubi akan leɓen shi ba. Da kyar ta iya ɗaga mishi kai tana buɗe motar ta fice. Hanya ta miƙe, lungun da zai kai ta gida. Tana ta ƙoƙarin ganin hannun da Hamza ya sumbata bai taɓa ko ina na jikinta ba. Kar ta goga tarin zunubin da ta ji ya sa hannun nata ya wani irin nauyi na ban mamaki. Allah ka yafe mu. Ko Allah na, me ya faru haka? Take faɗi ita kaɗai kamar sabon kamu. A gefe ɗaya na zuciyarta tana jin inda Hamza ya samu sabon waje ya manne. Ba shi ya samu kansa ba sai wajen ƙarfe 10 na daren rana. Wata irin gajiya yake ji har cikin ƙasusuwan jikin shi. Ko da Fodiyo ya mishi tayin zuwa club, kai kawai ya girgiza mishi. Yanzu yana shigowa gida, ruwa ya watsa, ya sake kaya, ya fito falon gidan. Jin cikin shi ya tattare ya kulle gefe ɗaya saboda yunwa da yake ji. Wata zuciyar na ce mishi Allah ya ƙara da bai wuce gidansu ba, da ya ci abincin Anna. Tunanin hakan kawai ya ƙara mishi jin yunwa. Abdulhafiz kaɗai ya samu a falon yana zaune akan kujera ya jingina kanshi. Idanuwan shi a lumshe da earpiece a kunnuwan shi. Dan taɓa shi Hamza yi, dan ya san ko yayi magana ba jin shi zai yi ba. Kunne ɗaya na earpiece ɗin Abdulhafiz ya cire yana kallon Hamzan da faɗin, "Meye ne?" Saboda yadda ya takura shi. Karatun Ƙur'ani yake ji cikin muryar Sheikh Abdullahi Abba, wanda Nabila ce ta koya mishi son ƙira'ar mutumin. Lokuta da dama idan ya zauna shi kaɗai, baya son tunanin duniya ya dame shi, yakan saurara. Nutsuwar da take saukar mishi daban take. San baya son a yi mishi magana a lokaci irin wannan. "Me ka ci?" Hamza ya tambaya. Numfashi Abdulhafiz ya sauke. Shi ya sa ya musu take away, wanda zai ci ya ci, wanda ba zai ci ba kuma ya sa a firij. Idan yunwa ta koro wani, zai ɗumama a microwave ɗin da ya siya. Lokuta da yawa yana mamakin yadda za su yi idan baya nan. Ya san yanzu haka kowa zai dawo da yunwa, don da ya riga su bar wajen aiki, da tunanin shi zai nema musu abin da za su ci. "Ka duba kicin," ya faɗi yana shirin mayar da earpiece ɗin shi. "Me ka siyo? Me?" Harara ya watsa Hamza. "Kar ka dame ni, ka je ka duba. Idan baka ci ka ajiye don Allah, ni ka ƙyale ni." Murmushi Hamza yi. Ya san magana ce Abdulhafiz ɗin baya sanyi. Yana sane shi yasa yake son yi mai magana dole. "Uban me kake ji ne?" Hamza ya tambaya. Yana kai hannu ya cire earpiece ɗin da yake haɗe da wayar Abdulhafiz ɗin. Sai dai zarewar da ya saka karatun shiga pause. Numfashi Abdulhafiz ya sauke, ya danna play. Karatun na gauraye shirin da ɗakin yayi, kafin ya kalli Hamza. Kallon da yake fasara sai kuma me? Yar dariya Hamza yana girgiza mishi kai. "Ustaz Abdulhafiz, yau kuma Ashura ake ji kenan? Allah ya bada lada." Earpiece ɗin Abdulhafiz ya mayar. Yakan yi mamakin Hamza. Babu inda zaka ja a Ƙur'ani bai ci gaba ba, babu kuma inda yake mishi wuya fahimta. Yanda zai zauna yana ja maka ayoyi yana fassarawa, zaka ce ba shi ba ne idan kuka haɗu a wani club ɗin da mace runguma a jikin shi. Shi yasa duk a cikinsu ya fi jin haushin lalacewar Hamza. Gashi da sanin da zai amfani al'umma ba shi kaɗai ba, sam ya bari sheɗan ya yi galaba a kan shi. Hamza kuwa kicin ya wuce yana ɗaukar take away guda cikin wanda aka jera a cikin kicin ɗin. Ya buɗe firij ya ɗauko Coke ta gwangwani, ya dawo falon ya zauna a ƙasan kafet ya buɗe. Soyayyen dankalin Turawa ne, plantain, ƙwai, sai naman kaza. Sai da ya fara ci tukunna ya tunanin cire wayar shi daga cikin flight mode ɗin da ya saka, don kar wani ya dame shi da kira yana aiki. Da yinin rana, tun da suka rabu da Hindu, ta ƙara samun waje ta manne a cikin ran shi. Zai rantse da Allah, har yanzu yana jin yatsun hannunta a cikin nashi. Sai dai a cikin idanuwanta, ya karanci baƙuntarta a kalar tashi rayuwa. Ta waye ta yanayin hirarta da maganganunta, amma ba kalar wayewar shi ba. Idanuwanta ba a buɗe suke ba. Zai kuma ji daɗi ya zama shine na farko da ya buɗe mata su. "Ya gajiyarki? Kin ga ban kira ba ko? Sai yanzu na shigo gida. Abinci ma zan ci. Na gaji har cikin ƙasusuwan jikina Allah." Ya tura mata da text. Yana shiga ta biyo shi da amsa. "Gajiya tana wajen ka ai. Sannu, sai ka kwanta ka huta." Kai ya jinjina yana kurɓar Coke ɗin shi. "Sai na ji muryarki tukunna." Ganin ta ɗauki mintuna bata dawo mishi da amsa ba, ya tabbatar mishi da bata san yadda za ta amsa magana da yayi ba.
Ke me kike yi yanzu? Ya buƙata. Ga mamakin shi ta WhatsApp ta mayar mishi da amsa. Na ɗan yi karatu, ina da test, ina zaune kawai. Amsa ya fara rubuta mata, kafin tunanin kuɗinta ne zai iya ƙarewa, shi yasa ta yi masa magana ta WhatsApp. Maimakon ta amsa mishi ta text ɗin, ya faɗo mishi. Sauka ya daga kan WhatsApp ɗin. Abdulhafiz kan ce, sai ka yi ta chatting da yarinya, ka sa ta turo maka hotuna ko bidiyo, ko kai ka tura mata. Na rana ɗaya ba za ka yi tunanin data ɗinta take ƙararwa ka tura mata da kati ba, saboda rashin sanin ya kamata? Dushi ya koya musu wannan ɗabi'ar. Hamza ma ya riga da ya saba, ko ba budurwa ba. Yana tunanin ba wasu kuɗin kirki gare ka ba, zai tura maka kati ya ce ka siya, ka yi sub. Shi yasa yaran da kan yi aiki a ƙarƙashinsa suke yaba da yadda ba shi da mugunta, hannun shi kuma yake a buɗe. Yanzu ma bankin shi ya shiga, yana tura ma Hindu katin 5,000. Kafin ya fita ya ga saƙonta ya shigo ta saman wayar. Buɗewa yana ganin emojin mamaki da ta tura mishi. Kai ka tura min da kati ko? Kafin ya amsa ta ta ɗora da har 5,000? Katin 5,000? Ya yi yawa. Murmushi ya dan shi kan bai ɗauki katin 5,000 a wani abu ba. Kar ki mun godiya, dan karatu ne, ki yi da yawa. Ina so in ga score ɗin text ɗinki idan kun gama. Ya tura mata maimakon amsa abin da ta ce. Da gaske yake kuma har ran shi, yana son gani. Ba ta yi mishi kama da mara ƙoƙari ba, tunda take architecture. Amma zai sa ta ƙara dagewa idan har hakan zai yiwu. Kar ka canza maganan nan. Wannan karan shi ya tura mata da emoji ɗin harara. Karki, kamar biki gane ba na son magana ba, zan sauka idan kika sake min. Baya son godiya, shi ne lokacin da yake tabbatar da yana da kunya, musamman kan ƙaramin abu kamar katin 5,000. Ya haƙuri, na gode sosai. Haka kawai ya ji ba zai iya haƙura ba, muryar ta yake son ji. Hatsika jikin shi tashi take. Sauka ya daga kan WhatsApp ɗin yana kiranta. Bugun farko ta ɗauka. Muryarta da ta daki kunnensa na ƙara mishi yanayin da yake ji. Da gaske jikina ciwo yake, ya sake faɗi yana gyara zaman shi. Ya dariya ta yi. Na cika lalaci ko? Ya tambaya, yana ji a jikin shi kai ta girgiza mishi. Ka gama cin abincin sai ka kwanta. Dankalin ya ɗiba yana saka a bakin shi ya tauna. Ba na son magana ina cin abinci, amma gashi na kira ki. Ya yi magana da dukkanin gaskiyar shi. Hakan bai taɓa faruwa da shi ba, amma yadda yake son jin muryarta, da bai kira ba, abincin ma ba zai ciwu ba. Abdulhafiz da yake zaune ya kula kamar waya Hamzan yake, kuma daidai lokacin karatun ya ƙare. Kafin wani ya shigo ya tsayar, yana zare earpiece ɗin daga kunnensa, haɗi da kallon Hamzan da matuƙar mamaki. Dan yanayin maganganun ya tabbatar mashi ba Anna ba ce, kuma ya ga abinci yake ci. Ɗaran kwafowa ya kai hannu ya taɓa fuskar Hamza, da ya janye yana faɗin, zan kira 'yan Hizba. Lafiya? Ya kake taɓa min fuska da daren nan? Dariya kawai Abdulhafiz yayi, dan ya ji lafiyar Hamzan ƙalau, babu zazzaɓi a jikin shi. Coke ɗin da ya aje a gaban shi ya ɗauka yana shinshinawa, ko zai ji ba zallar Coke ɗin ba ce. Dan sosai yake mamakin yadda aka yi Hamza yake magana yana cin abinci. Bai damu da hira da Hamzan yake yi ba, ko yadda ya fusge gwangwanin Coke ɗin, yana aje cokalin da ke hannunsa a cikin abincin, haɗi da miƙewa. Rigar shi Abdulhafiz ya janyo ta baya yana nuna mashi kwanon da ya bari. Dan Allah Abdulhafiz ka ƙyale ni, ban gama ba ai, abu zan ɗauko in dawo. Hamzan ya faɗi yana daƙuna fuska. Kicin ya koma ya buɗe firij. Akwai section guda ɗaya daga gidan sama, don da firij ɗin na tsaye ne da babu mai taɓa mishi. Ƙaramar kwalbar giya shi ya ɗauka yana kwancewa, a kicin ɗin ya tsaya, a lokacin da wayar manna a kunnen shi. Yana jin Hindu na mishi bayanin tambayar da ya mata, don ta gaya mishi akan me za a masa test ɗin. Duba kike yi ko? Ba na son citas. Dariya da ta yi sa tsika jikin shi tashi. Akwai babban matsala. Ya yi wannan tunanin yana ɗaga kwalbar giyar shi, ya sha kusa rabi tukunna ya aje. Allah ban duba komai ba, inda ka tambaya tun jiya nake karantawa. Kai Hamza ya jinjina mata yana sake ɗaga kwalbar ya tuttula a cikinsa. Yana jin yadda jikinsa ya soma ɗaukar ɗumi na daban, amma ya ƙi dashi abin da muryar Hindi yake haifan mishi. Numfashi ya sauke mai nauyin gaske, yana saka Hindi faɗin, gajiya ko? Ka kwanta don Allah. Kai ya jinjina mata. Yanzun nan. Za mu yi magana da safe? Sake ji kamar ta ɗaga mishi kai kafin ta ce insha Allah. Allah ya huta da gajiya. Na gode sosai. Wayar ya sauke daga kunnen shi ba tare da ya ce komai ba. Tukunna ya ɗauki kwalba yana ƙarasa shanyewa. Ya jefa ta cikin kwandon shara. Falon ya koma, yana jin idanuwan Hafiz na bin shi da kallon tuhuma. A karo na farko da ya ji daɗi Abdulhafiz ne, dan ba zai taɓa tambayar shi ba, Duk yadda yake son ya ji kuwa. In dai ba shi ne ya buɗe bakin shi ya mishi bayani ba. A cewar shi, idan mutum na son ka ji abu, zai faɗa maka da kanshi a lokacin da ya shirya. Ba sai ka matsa mishi da tambayoyi ba. Kuma babu kyau jin ƙwab. Gabaki ɗaya rayuwar Abdulhafiz akan tsari yake tafiyar da ita. Yau dai Hamzan ya gode ma hakan sosai, saboda baya cikin yanayin da zai iya tsayawa bayani. Robar da sauran dankalin da yake ciki ya ɗauka da murfin ya mayar kicin ya rufe ya ajiye, sannan ya wuce ɗakin shi. Kayan jikin shi ya canza. Bacci ya kamata a ce yayi, kafin ya kira Hindi ya sake riƙe ta kanshi, don abin da yake niyya yi kenan. Amma yanzu kan labari ya sha bamban. Akwai yarinya da ya kamata su haɗu tun satin da ya fita, ya tsaya yana mata yanga, saboda bata wani yi mishi bane. Balle kuma yanzu da idanuwansa ba sa ganin kowa sai Hindu. Baya son kasancewa da kowa sai ita ɗin. Za mu iya haɗuwa nan da mintuna 30? Ya tura mata text ɗin da yana shiga, ta dawo mishi da adres ɗin inda zai ɗauke ta. Zai iya ƙarasa gurin cikin ƙasa da minti 15 ma, in dai ba ya samu cunkoso a hanya ba. Makullin mota ya ɗauka yana fitowa. Komai zai iya faruwa da kai a hanyar zuwa ɗin kafin ka ƙarasa, ko idan ka ƙarasa ma ko ina ne kake shirin zuwa. Za ka iya mutuwa a kowane lokaci wallahi, tunda ba sallama take ba. Hanci Hamza ya ja da yake jin kamar wani yaji ne a cikin hancin nasa da maganganun Abdulhafiz suka haifar masa. Kafin ya jiyo ran shi a ɓace. Me yasa kake son ka shiga rayuwata ne haka, Abdulhafiz? Cikin takaici Abdulhafiz yake kallon shi. Ya tsani wannan rayuwar da ya zaɓar ma kanshi. Ba kaɗan ba, har ƙasan zuciyarsa yake jin ɗacin haka. Na dai faɗa maka, mutuwa ba ta sallama, za ta iya ɗaukar ka ko ma me kake yi. Tsaki Hamza ya ja, yana sa Abdulhafiz faɗin, "Kar ka sake, ba na so, kar ka sake min tsaki Hamza, kar ka sake." Yana sane, ɓata mishi rai yake so yayi kamar yadda shi ma ransa yake a ɓace, duk da ya san ko me ya sha ba zai sake ɗin ba. Baya ƙure haƙurin Abdulhafiz ɗin, ya taɓa yi sau ɗaya, da kyar suka koma daidai, bai sake ba. Baya fata ya sake kuma. Juya yana ficewa daga gidan. Ya ji daɗi da motar Abdulhafiz ɗin ce, ya ma manta bai karɓi makullin shi ba. A ciki zai ɗauki yarinyar, da ita kuma zai je hotel ɗin da ya yi niyya. Ya san dai in ya dawo, sai Abdulhafiz ya sa an wanke mishi mota daga cikinta har wajenta, kamar wanda ya kwaso mishi wani mugun abu a jiki. Bai ce ba zai daina halayya da yake ba, amma Abdulhafiz yakan sa shi ya ji kamar lokaci zai ƙure mishi ne a koda yaushe kafin ya tuba. Bayan shi ba ma kwana zai ba, yana gama abin da zai zare jikin shi ne ya fito ya dawo gida komin dare kuwa. Bai taɓa kwana da wata yarinya a waje ba. Idan ita bata kama hanya ba, shi zai kama, ko da a cikin hotel ɗin ne idan baya son koma gida. Zai fita ya sake kama wani ɗakin daban. Shi ba ma ya son jin mutum a kusa da shi idan har bacci zai yi. Ko da mace ce kuwa. Duk yadda yake son mata, baya iya bacci da ko ɗaya daga cikinsu. Ranta ƙal take jin shi bayan ta gama waya da Hamza. Duk yau ta ƙi sakewa ta fito falo ta zauna. Sai take ganin kamar anti za ta gane ta fita da wani. Kamar za ta gane Hamza ya riƙe hannunta. Ko da ta shiga alwalar sallar la'asar bayan ta dawo, sai da ta saka sabulu ta wanke hannun nata. Ta jima a sujjadarta, cikinta ta dinga neman yafiyar Ubangiji. Ko sallar isha da ta yakance ta kasance, ba ta ɗago da goshinta ba, sai da ta ji ƙafafuwanta sun yi sanyi, don so take zunuban da take jin nauyinsa su kakkaɓe su faɗo. Sai dai zuwa yanzu da suka gama waya da Hamza, ba tunanin zunubanta take yi ba, tunanin shi take yi. Muryar shi na amsa kowa a cikin zuciyarta. Koya ta juya sai daga fuskar shi a zuciyarta. Murmushin rashin dalili takan ji ya ƙwace mata, cike da wani irin shauƙi. Sanin babu wani abin da za ta iya taɓukawa, ya sa ta shiga manhajar Instagram don ta more kallon hotuna. Tana kuma son duba shafin teloli. Har yanzu bata gama yanke hukuncin telan da zai mata ɗinkunan bikinta ba. So take ta samu ko guda uku ne. In ya so daga baya sai ta zaɓi guda ɗaya. Haka kawai take jin kamar bikin nata ya matso kusa, duk da ba a yi maganar shi ba. Zuciyarta bata taɓa gaya mata ƙarya ba. Gara ta zaɓa da wuri kafin lokaci ya ƙure mata, ta zo tana hanzari a al'amuranta. Tana refreshing shafinta, ta ci karo da Nabila da ta sako hotuna har guda uku. Tsayawa ta na farkon ya buɗe, sai ta ga Abdulhafiz ne a kan wani doki mai fari da ratsin baƙi. Shi kanshi ƙoshin da dokin ya abin kallo ne. Yana sanye da kayan sarauta a jikin shi, kanshi naɗe da farin rawani da ya rufe rabin fuskarsa, da alamun murmushi a cikin idanuwansa. Daga ƙasa ta saka caption ɗin, "Tafiya dai ƙwaro, bajimi sai horo. Ɗiyanka ba su ruwa, jikan Shehu mai hidima, Allah kare min kai duk kona." Sauran hotuna biyun ta buɗe da suka yi mata kyau matuƙa. Ita kan ba za su daina burge ta ba.
Tana duba comment kuwa sai ga na Abdulhafiz a farko. Gaba ke, baya ke, babu kamar ke Fulani. Sai ta ji kamar fitila Hamza na son dishewa a ranta. Akwai wani abu tattare da sarauta da yake burge ta har cikin ƙasusuwan jikinta. Lokuta da dama takan ji dama a ce ita ɗin ta fito ne daga gidan sarauta. Kasa duba shafukan telolin ta yi, ta saka wayar aki tana addu'ar bacci. Tukunna ta juya hannu tana limshe idanunta, da fatan Allah ya taimake ta ta samu bacci. A yakan baccin ta yi cike da mafarkin Hamza ya zama sarki, ita kuma ta zama sarauniya. Tana gefen shi tsaye ana ta zuba musu kirari. Ita kanta da safe da ta tashi, sai dariya ta kama ta. Yau saboda tana cikin farin ciki, kicin ta wuce ta fara sharewa, babu ma wanke-wanke, da alama Asma ta yi da daddare. Doya ta fere ta ɗora, sannan ta fito ta share falon ta gyara ko'ina, ta koma ta tace doyar. Lokacin Asma ta fito ita ma. Sannu da aiki, ni me zan taya ki? Yanda ta girgiza mata kai. Ki je ki shirin Islamiyya abinki, doya kawai zan soya mana. Dan tsaya Asma ta yi. Ko ki ka in soya doyar to? Murmushi Hinda ta yi. Tana da tabbacin Asma ta gyara musu ɗaki kafin ta fito. Asma, ki wuce ki ƙyale ni. Kullum ba ke kike aikin ba? Dariya kawai Asma ta yi tana wucewa ta koma ɗakin su. Ita aiki bata ɗauke shi a bakin komai ba. Doyar kuwa Hinda ta fara soyawa. Ta kunna karatun Ƙur'ani da take bi a hankali. Zaid ya shigo kicin ɗin. Me kike soyawa? Ina ci. Yunwa nake ji. Dan jiyowa ta ta kalle shi. Yaya, ina kwana? Doya ce fa, amma ban dafa ruwan zafi ba tukunna. Bari in duba maka a flask ko akwai saura. Zaid ya girgiza kai. Tashi ya cikin shi kamar an masa sata. Inda miya ki saka min, idan babu kuma ki bani ni kam. Kyale ruwan zafin nan. Plate ta ɗauka ta ɗibi doyar ta zuba mishi. Ta ƙarasa ta buɗe tukunyar miya da ke ajiye ta zuba mishi a gefe. Sannan ta miƙa mishi. Ya karɓa yana faɗin, "Na gode sosai." Ya fice. Duba waɗaɗɗen halin shi, in kai mishi abu sai ya nuna maka ya ji daɗi. Ko shara ya saka ka idan kai, ko da baya kusa, in ya da ya gani sai ya zo ya same ka ya ce maka ya gode. Hakan ce maza ba sa cika nuna jin daɗinsa akan al'amura. Ita kam ta yarda mazan ma na da bambancin halayya. Kowa da yadda nashi yake. Dan Zaid kawai za ta ƙaryata wannan faɗa da mutane ke yi. Ko anti tana cewa matar shi za ta sha wahala da halayen shi da yawa. Amma idan ta fahimce shi, za su daɗe ba su samu matsala ba. Dan shi mutum ne mai sauƙin kai. Kuma kamar yadda zai nuna maka ya ji daɗi idan kai mishi abu, haka zai nuna maka bai ji daɗi ba idan kai mishi ba daidai ba. Tana ƙarasa soyawa, ta gyara takardar ta rufe kula don kar zuba ta koma cikin doyar. Shi yasa ta saka takarda a ƙasa. Ta ita da Asma ta ɗauka tana kai musu ɗaki, sannan ta dawo ta duba flask. Akwai ruwan zafi. Shayinta kawai ta haɗa, tana ta san bai damu Asma ba. Shi yasa ma ta saka musu miya a gefe. Tare suka karya yau suna ɗan taɓa hira har suka gama. Asma ta ɗauke plate ɗin da kofin da Hinda ta sha shayi ta mayar kicin. Sannan ta ɗauke hijabi da jakarta tana faɗin, "Ni kam na wuce." Yayin da na amsa mata da kina da kuɗi ne a hannunki? Dan yini suke a ranakun Asabar da Lahadi. Ina da ₦100. Tsaki Hinda ta ja a fili, don ta san Asma ba shiga wajen Baba za ta yi ba kafin ta wuce. Ta rasa wace iri ce ita wasu lokutan. Ko kuɗi ne idan ba a ɗauka an bata ba, ba za ta taɓa buɗe bakinta ta tambaya ba. Miƙo min wacce jakar tawa. Ke ba za ki taɓa buɗe baki ki tambayi kuɗi ba. Banza kawai. Uba me za ki siya da ₦100? Salon ƙwalsa ta je ta kama ki a banza. Asma dai bata ce komai ba, sai murmushi kawai da take. Ita abubuwa irin haka ba sa taɓa mata rai. Jakar ta miƙa Hindu, ta buɗe ta ba ta 500, don ita ko ranar Juma'a sai da baba ya bata kuɗi. Na gode sosai, Asma ta faɗi, tana saka Hindun sake jan wani tsaki. Dariya kawai ta fice daga ɗakin. Hindu kuwa wayarta ta ɗauko ta duba ta ga ko Hamza ya yi mata magana. Amma shiru. Tana tunanin ko ta tura mai saƙo ta jiya ya tashi, ko kuma ta ƙyale shi. Duk da din fuskance mata, matan Hausa na da matsala. Sun yi wa jan aji mummuna fahimta. Su a ganin su jan aji shine namiji kawai ya riƙa kiranka. Idan shi bai maka magana ba, ke ba za ki taɓa mishi magana ba. Idan chatin kuke, ki dinga mishi shi ɗaiɗai. Kowa fa na son kulawa. Idan bai kira ki ba, ba wani abu ba ne ke idan kin kira shi, kin duba shi kin ji ya yake. Aji na cikin kama mutuncinki. Kar ki taɓa roƙon shi wani abu. Kin san me kike yi. Amma ina amfanin biki mishi magana ba. Amma yana kiran ki kina makale murya, kina faɗin sub ɗina fa ya ƙare. Ya siririyar dariya Hinda ta yanzu ma. Babu yadda za a kai mintuna 5 da Dimples baka yi dariya ba. Amma a cikin abin da da yawa kan ɗauka rashin hankalinta, Akwai maganganu masu tarin ma'ana. Text ta yi wa Hamza, "Ka tashi lafiya? Ya gajiyarka?" Sannan ta ajiye waya ta shiga don ta yi wanka ta fito. Duk da babu inda za ta je, hakan bai hana ta yin kwalliya ba. Ta feshe jikinta da turarruka masu ƙarfi don da tana gida. Doguwar riga ta saka ta material ja da baƙi da ta karɓi jikinta. Ta samu hula kala kayan ta saka a kanta, tana ɗan tura ta baya. Ta yi kyau daidai ita. Sannan ta ɗauki wayarta ta ɗora a kan drawing table ɗinta. Ta ɗebo kayan zanenta, ta saita takardar. Sai da ta saka earpiece a kunnuwanta, ta haɗa da waya tana sauraron waƙoƙin Ed Sheeran, sannan ta fara zanen. Jan alama shigowar saƙo ya sa ta miƙa hannu ta ɗauki waya tana duba. Hamza ne. "Alhamdulillah, ke ya kika tashi? Video call?" Tana karanta ta sare earpiece ɗin daga kunnenta da sauri. Ta tura kujerar da take zaune a kai baya ta miƙe. Ta ɗauko mayafi ta naɗe kanta da shi tana gyara mishi zama. Tukunna ta tura mishi sure. Ga shugaban mai da rana ƙasa fa, ya saka Hinda a gaba sai yaudarar ta yake. To ni ko garin yaudarar ne Allah ya kama Hamza. Tunda dai a yadda labarin ya zo, Hamza ya auri Hindu. To, za dai mu ga yadda aka yi aka haihu a ragaya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.